Sheikh Abdul bai da liyaka. Wannan ba nakasta Sheikh Abdul Jabbar ko wani abu ba ne, haka yake. Lugar ba shi bai da me qualification. Ahaliya yin larabci ne yayi. Sheikh Abdul Jabbar bai da haƙƙi ko iko na ya ɗauki wata kalma ta turanci sai istilahantar da ita ya sa ma ya raɗa ma wasu suna da ita. Kun gane ni? To abin da ya faru a nan wurin kenan. Sheikh Abdul Jabbar ya ɗauko wata kalma daga turanci, sunanta maja. Ba sunanta maja ba fa, sunanta maja. Da turanci ya ake ce mata maja. Merger. Ita a ɗin tana da muhimmanci sosai a cikin kalmar a turanci. A guda biyu ɗin. MER wani R ɗin da kuma GER duka suna da muhimmanci. Sunan kalmar merger. Amma da ya maida ta Hausa ta kuma mai maja. Kun gane ni? To sai ya amfani da kalmar maja sai ya ɗabbaƙa ta a kan duk wani mutumin da yake husuma da shi, wanda ya suke haɗin gambiza ne na waɗanda na ittijahohi daban-daban a cikin gidan sunna. Kun gane ni? To sai ya sa musu wannan sunan ya aibata su. Duk wani jahili ɗan mimbari da ɗan banga wanda yake goyon bayan Sheikh Abdul Jabbar sai ya fara taklidi da Malam Abdul Jabbar a wurin kiran wayannan mutanen da wannan kalmar ta me? Ta maja. A Hausa ya suke rubuta maja din? Ma'a ja'a ko ma'a a ja'a a? Baka ji mai nace ba ko? Ma'a ja'a, kaga kuskure ne. In suka rubuta ta da Hausa ma'a ja'a, sun cika cikakkun 'yan mimbari 'yan banga. Ya yi kamata su rubuta da Hausa? Ma'a a ja'a a, ko ma'a da madda akan a da ja'a da madda akan me? Akan a. Gobe in za su kira sunan kalmar, ku saurare su, ku sauraron man su, wato ku saurare su a madadina, sai ku zo ku gaya man ya suke faɗin kalmar maja din. Kar su daina kira fa, kada su ji wannan maganar su daina kira, su faɗi gaba gadi yanda suke faɗi da nufin aibatawa. Sunan kalmar maja, ma'anan maja kuma shine kamfanoni guda biyu ko fiye da guda biyu, ko wasu ma'assasosi guda biyu ko fiye da guda biyu su haɗa ƙarfinsu da kadarorinsu da ma'aikatansu su tada kamfani ko mu'assasa guda da ta fita da girma. Wanda ga baki ɗaya ba'isin wannan shine tattalin arziki da idara. Yawancin lokuta kuma ba a iya yin majiya da wannan ma'anar, saboda yana da wahala ka samu kamfanoni ko mu'assasosi guda biyu wanda ƙarfinsu iri ɗaya ne daidai wa daida. Saboda haka yawancin lokuta abin da ake shine take over ko acquisition. Bari ya kalmomin, zan gaya muku kalmomi da yawa a yau wanda suke da alaƙa da merger in the financial world. Ka gane me nake nufi na tabbata, kai da kake kan bango ɗin nan. Ko? Wani lokaci abin da ake shine take over, wani lokaci abin da ake shine acquisition, wani lokaci abin da ake shine amalgamation. Kun lura? Wani lokaci akwai abin da ake ce ma consolidation. Sannan wasu lokuta maimakon a yi merger abin da ake shine joint venture. Wani lokaci abin da ake sai a forming consortium ko consortium, mai jam'i consortia ko consortia. Wani lokaci conglomerate. Kuna ji na? To wanne ne Sheikh Abdul Jabbar yake nufi a cikin wannan? Ba za ku bani ansa ba? Ko 'yan maja ɗin za ku je? Ok, 'yan maja su ne wanda ake zagi ko? Masu sa musu sunan.
Maja suke, na ce muku goben za su ce, in suka ce maja kusa ku kalli bakunansu ku ga ya suke bari. Wasu su hadda mu ma mun shiga cikin 'yan majan ko? Dole mu shiga cikin 'yan maja tun da 'yan turmi ne. A turmance mun shiga ko mu shiga ba? Mun shiga.